Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako ku ji wani matashi a jam'iyyar APC ya soki shugaban jam'iyyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje da fifita 'ya'yansa. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya aika sako ga gwamnan jihar Anambra Professor Chukwuma Soludo. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Wani jigo kuma matashi a jam'iyyar APC a jihar Kano ya nuna takaicinsa kan yadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke fifita 'ya'yansa kan 'ya'yan jam'iyyar, inda ya bayyana cewa su sun yi sha wahala a jam'iyyar, yayin da shi kuma Ganduje ke dinga bawa 'ya'yansa makami. Idan ba a manta ba, Ganduje ya mika sunan 'yarsa domin a bata makami a hukumar raya Arewa ta Yamma.
Ka zama shugaban jam'iyya, ba a yi ma bakin ciki ba. An zo za a bada mukami a can, ka ɗau ɗanka ka bayar. An zo za a bada mukami a can, ka ɗau ƴarka ka bayar. An ƙara zuwa wani, ka ƙara ɗaukan ƴarka ka bayar. To mu da iyayenmu ba su yi gwamnoni ba, ba su yi shugabannin jam'iyya ba, muke gwagwarmaya a jam'iyyar nan. Ni yanzu jam'iyyar nan na kashe mata kuɗi ya fi miliyan 50. In kuma kana tantama, ka je ka tambayi Nasiru Gawuna. Da mu aka tallata portfolio local government, kuma tun da muke a jam'iyyar APC kuɗin mu muke ɗaukowa na kasuwa muke kashe mata. Malam, kullum ana mana dariya, mun kashe wa jam'iyya kuɗi, mun ɓata lokacin mu, kuma aka gama gwamnati shekara 8 babu wani mahaluki da yake jam'iyyar APC da zai kawo sunan mu da ₦1,000 da zaka ce wai ko kai mana hanya. Abin alheri ba an ka zo ka ce su taimaki wani ko su taimaki wani, ba za su yi.
Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da membobin kwamitin gudanarwa na jam'iyyar na ƙasa NWC sun je jihar Anambra. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa mulkin gwamna Chukwuma Soludo da jam'iyyar APGA na jihar Anambra ya zo ƙarshe. Ganduje da sauran membobin NWC sun isa jihar Anambra ne domin shirin zaɓen fidda gwani na jam'iyyar da kuma zaɓen gwamna da za a gudanar a ranar 8 ga watan Nuwamba, kamar yadda rahoton jaridar The Nation ta rawaito. Ziyarar tasu ta zo daidai da takardamar da sabuwar sakatariyar jam'iyyar APC ta jihar da Sir Paul Chukwuma ya samar. Profesa Obiora Okonkwo ya sanya wa kayan aiki, kamar yadda rahoton Premium Times ta tabbatar. Chukwuma da Okonkwo na daga cikin 'yan takarar neman tiketin APC domin yin takarar gwamna tare da Prince Nicholas Okachukwu da wasu mutum biyu. Takaddamar a ofishin wadda Ganduje da tawagarsa suka yi ya ɗauki sabon salo kamar gangamin siyasa, inda masu jawabi daban-daban suka jaddada cewa ya zama dole a kawo ƙarshen mulkin APGA a Anambra. Yayin da yake jawabi ga membobin jam'iyyar, Ganduje ya yaba wa shugaba Tinubu bisa manufofin tattalin arziki da yake aiwatarwa tare da ƙarfafa 'yan takarar APC da suka haɗa kai domin ƙwace mulki daga APGA. Muna tabbatar muku cewa shugabanmu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, a matsayinsa na jagora mai hangen nesa da ƙwazo, yana da cikakkiyar masaniya kan abin da ya kamata a yi a kowane lokaci. Anambra dole ne ta haɗa kai da gwamnatin tarayya. APC dole ne ta canja labarin siyasar Anambra, amma dole ne mu kasance masu mayar da hankali kan faɗakarwa, in ji Ganduje. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.